To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka wannan rana ma ta Asabar, wanda ya daidai da 21 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Gani ga Bahagon Ramadan, wanda a gobe yaƙi yake tunkararsa. Bahagon Ramadan, ka kalli kudu, arewa da gurmaɗa, ka miƙa musu gaisuwa.
Assalamu alaikum, ina ma kowa fata alkhairi da Gurmaɗa da Jamus da arewatan mu, ina ma kowa fatan alkhairi.
Bahagon Ramadan, na san ka hango wannan filin ko?
Gashi ina hango shi, kama ina ga hango shi, gashi ina hango shi ma kana gani.
Ka san abin da ake ji a wurin?
Abu ne, sana'a ta ce.
Ka san gobe Ladi?
Allah kai mu lafiya.
Kuma gobe Ladin nan, gobe ne yan damba suke gwada duka jarumtarsu a wannan filin kaci uwa kan da muke kiransa filin kaci uwa.
Ka ci Uwa ka ba.
Wai shin Bahagon Ramadan, akwai yaƙi gabanka har guda biyu, amma kar ka ce mun fa wai ko da wadawa. Ba na son ka ce mun ko da wadawa, ina son ka zaɓa mun mutum ɗaya. Akwai autan na Aisha na jiranka, akwai shagon na Asiba na jiranka, duka a gobe za ka zaɓi ɗaya kai damba da shi. Wa kake so damban ta haɗa?
To idan bai na fi so ta haɗa ni da shagon na Ashibi gaskiya.
Me yasa?
Ya bige, ina so ramin kisa ta hannun shi.
Kisa nawa ya maka?
Kisa biyu ya mun.
Ba ko ɗaya?
Babu ko ɗaya.
Yanzu baka tunanin kila gobe kuma a ƙara?
Ha ba. To ai wannan ai dan bace, sai an gwada an gani, sai mun yi sa'a, ko sa'a ce ake gwadawa.
Bahagon Ramadan, wannan dambe na gobe kana da ƙwarin gwiwar zaka kawo shagon ɗan Asibi ka goge zero ɗin nan?
In Allah ya yarda.
ko kuma dai za a ƙara ta zama 3-0?
In Allah ya yarda gobe, da izinin Allah ya na bige shi, da izinin Allah ya rama kisa ta, Allah ya yarda gobe.
Za ka rama?
Allah ya yarda. Ai kowa sa'a yake nema.
Yanzu misali wannan wasa da za ku fafata da shagon ɗan Asibi, tunda shi ka zaɓa, shi kake ganin kuma yaƙin da alama zai ci shi ko kuma yaƙi ya ci ka. Yanzu idan ka hango, ka hango, ka hanga, kana ganin cewa a tunaninka turmi nawa kake ganin wannan dambe za ta kaya?
Sai da sai wani Allah ya yi gaskiya. Amma tamban mu ai kowa ya san damban mu ai tun farko ne. Kowa ya sani, ko ni ko shi ne.
Shin autan na Aisha, yaƙin ya fi ƙarfinka ne kake kafa tunanin a haɗa ka da shagon na Asibi, ko kuma dai ya abu?
Wa a wancan katon banzan gudu yake yi.
A ya zama katon banza kuma?
Wallahi katon banza ne.
Bayan ya bubbuge ka.
Wa ina ya bige ka? Ga mu ka nuna mun kisan da ya mun a gidan nan.
Bai taɓa buge ka ba?
Har yanzu.
Ya sa ka gudu?
Wa ni ce ka nuna mun, ai kana sai ka nuna mun.
Bai sa ka gudu ba?
Babu shi, ni nake sa shi ma gudu. To a cikin fili kaga wacce felon nan da mun taka sai ya gudu. Kuma ƙarya ne ka tambaye shi bai gudu.
Amma ai baka taɓa buge shi ba, ko ka taɓa buge shi?
Na bige shi a Kano ba bayar da kisa ba. Kuma in Allah ya bige shi.
Shi ma an ce ya buge ka ba ba da kisa ba.
To ai sai ka bincika ka gani.
Ba ni na bin ai haka masu yan kallo suke faɗa.
To ai sai ka bincika, ai kana da waya kuma kai ma kana ɗora kowa ka sai ka hau ka kalla ka gani. Ka ga damban da muka yi shi a Kano, ni da shi wa bige wani.
Amma da shagon ɗan Asibi da autan na Aisha, wanne ne ka fi jin daɗin yin dambe da shi?
Wanne fi dan autan na isa fi dan da shi mana.
To amma me yasa ka fi son shagon ɗan Asibi da haɗa ka da shi? Duk ka ce dai kana son karama kisan ka ne.
Ina so rama kisa ta hannun shi, sai sa ganin sai so dan muta dan da shi.
Eh, Bahagon Ramadan, an san kai matashi ne a dambe, kuma damban nan ka'in da na'in baka yi wasa. Yanzu a tunaninka da lissafinka, idan shagon ɗan Asibi bai zo ba, ya ba da gari, autan na Aisha ma ya ce ba zai ba, wa kake so damban ta ƙara haɗa ka da shi a cikin kudawa ko kuma gurmaɗa?
Gasu nan da yawa.
Kamar wa da lissafin mutum?
To wai a kudawa ma, to a kudawa ma waran buga ma a kudu yanzu, wa rage yanzu a kudu?
Duk kudu babu kuwa?
Babu kowa kudu wallahi. Wallahi kudawa ba su da yan dambe yanzu a nan. Wallahi kudawa babu yan dambe a nan.
To ko kudu za ka koma ne?
In koma kudu, in koma me?
Kaɗan kaɗan taimaka musu ba?
A ba ne ban dai abun da nake da ni dai bawan Allah. Ya fi min daɗi nan.
Ya duk arewa ta
To kai ba gani kudawa ma cikin mu suke dawowa ma ba?
Eh.
Kowa gani.
A ni ban gani ba, sai dai kai ka faɗa.
A'a, to da yawa ai akwai kudawa suke dawowa cikin mu, kuma ko yanzu ka cin gama ina iya lissafo ma mutum biyu.
Waye da waye suka da arewa?
To ba yan mage bai dawo arewa ba.
Waye ba hagon yan mage?
Ba yan mage da ya zo gidan nan bai dawo arewa ba.
A ban san shi ba ne.
To ka je ka tsaya ka sai shiga Katsina.
Amma yanzu ya ƙara koma kuɗin sa kuma ya arewa har
Yana arewa har yanzu. Ina arewa, na koma kudu.
Bahagon Ramadan, wannan dambe kamar yadda na gaya maka ranar Ladi ne aka fi cin kunama kwaɗo.
Gobe ba in Allah ya kai mu lahiya ba, yan kallo ku zo kalla dambe gobe, gobe akwai dambe.
Wani alƙawari za ka yi wa 'ya'yan kudawa da 'ya'yan jama'a da 'ya'yan gurmaɗa?
yan kallo ina
Ina so ka gaya wa 'yan kallo wani irin kalar duka za ka yi shagon na Asibi kuma watan na Aisha.
To wannan sai Allah ne masani, amma dai Allah kai mu gobe lahiya.
ka ɗan nuna musu hannun mu na su tabbatar
Wannan dai gudumar, wannan dai gudumar. Goben kaga bata yi ɓanna ba, to Allah ne bai baya ba.
Wai cewa suka yi wai da Bahagon Ramadan wai bai cika tsayawa ma ba, gudu yake. Wai me yasa Bahagon Ramadan yake gudu?
To ai dan ma ai kana ɗauka ne kana turawa duniya kana gani. A gaban ka ake yin komai. In ina gudu zaka faɗa, in ban gudu zaka faɗa. To shi wanda ya ce ma ina gudu, ai shi yake gudun ma. Aka bibiya ma ai shine mai gudun.
A'a, to waye ce yana kana gudun?
Ha, aka bibiya ai mutum na sa ai mutum ɗaya ne dai gama wannan ya ce ma ina gudu. Shine autan na isa ko?
A ta da bai ce mun kana gudu.
A'a, duk duniya ai dama shi kaɗai da ya ce ma ina gudu ko? To ai shi yake gudu a damban kuma ko damban mu da ka kalli damban mu, ka kalli damban da muka yi da shi. Ko ta ina ce da muka yi da shi. Karuwa haidan bi shi baya bi na. Haidan bi shi da gudu.
Yanzu idan ka buge autan na Aisha, ka buge, ka huta haushinka akan saƙon da Asibi, sati mai zuwa wa kake da zil kake da shi a nan zuciya?
Zuciyata a gasar da yawa ka gudu ma nan.
Wane ne?
Ga autan na Aisha shi ma yana gudu.
Na ce In ka buge autan na Aisha, ka buge shagon na Asibi, sati mai zuwa kake so ta ƙara haɗa ka da shi?
A satin ɗan sama dai samun ajo na.
A janka kuma?
Ha to ni ajo nake buƙata yanzu.
Baka bukatan yaƙin ya ƙara cin wani?
Yaƙi ɗaya ne in fa ai na yaƙi gidan na
Yanzu idan aka ce an ɗauko 'yan mage, gaban ka ba zai faɗi ba?
Allah ya kiyaye wa.
'Yar mage. 'Yar mage fa.
Bruce.
Nawa da nawa kuke da shi?
2-1.
Wa yake da biyu?
Ni nake da biyu.
Kai shi yana da ɗaya?
Yana ɗaya. Na bige sha, na bige sha Katsina.
Yanzu ba in aka ce yanzu aka gaito 'yan mage, ni fa zan sa a bambara fa gaito 'yan mage.
Din girman Allah ka ce ma ya hawo mota yau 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 yau.
'Yar magen?
Eh.
An ce fa kaga 'yan mage gaban ka faɗuwa yake.
Wa Bruce ne wannan ai. Wannan ma da ke banza. Eh wallahi wannan ƙwarin ƙasa Allah a cikin 'yan damba ma a cikin hagu hagu hagu. Wallahi wallahi wannan wallahi wallahi ban kawo shi a lissahi na ba. Da kaga inda muke watsa tare da shi dai ka gani a gaban ka dai ake yin damban.
Bahagon Ramadan. Me za ka kulle min da shi?
To yanzu
Na gaya maka dan ba za mu tsawaita wannan fira ba.
To assalamu alaikum mutanen duniya gaba ɗaya. Ina muku alƙawari gobe Lahadi in Allah ya kai mu gidan nan, gidan Ɓanɓarewa Idris Ɓanɓarewa. Muna dambar shagon Alzuma kuma da izinin Allah, in Allah ya da gobe yana ba ku shi da izinin Allah. Jama'a ku kwantar da hankalinku da izinin Allah, gobe da izinin Allah yana ba ku shi da izinin Allah, in Allah ya yarda.
To masu Masu kallo, Bahagon Ramadan kenan muka tattauna da shi a wannan wasa da zai fafata gobe a Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke Marbanya.
Muku taya mu da addu'a.
Domin kallon wasan kai tsaye, ku lalube mu tashar mu ta Damben Mazaje TV ko kuma Matatar Gaskiya a YouTube. Idan kuma masu bin mu a Facebook ne, ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da kuma DTV Hausa. Haka masu bin mu a tashar mu ta Instagram ko kuma TikTok ko kuma X Twitter kenan, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni na dambe da kuma firarraki masu ƙayatarwa. Masu kallo, kamar yadda ku sani dai, ni Aliyu Muhammad ne yake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma a koda yaushe muna lale marhaban da biyo tashar mu da kuke yi domin kallon ƙayatattun wasanni na dambe da kuma firarraki. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.